Ina masu son kayan Hajiya Dr. Z? Har yanzu dai Hajiya Dr. Z, wacce kuka fi sani da Zee Harka, tana nan tana kawo muku magungunan ta ingantattu masu kyau, wanda duk wanda ya amfani da maganin Dr. Z, insha Allah waraka ta same shi. Akwai mutane da dama waɗanda suke cewa su fa sun gaji, sun nemi magani, sun siya, sun kashe kuɗi babu iyaka, har yanzu ba su yi katari da abin da suke buƙata ba. To idan har Allah ya yi kana da rabo, za ka samu kayan Hajiya Dr. Z. Saboda ita Hajiya Dr. Z kayan ta gada tai, ba taka haye tai ba. Akwai 'yan taka haye suna nan da yawa. To duk wanda ika tari da kayan Hajiya Dr. Z, insha Allah waraka ta same shi da yardan Allah. Yawancin matsalolin da maza da mata ake fama da shi ne matsala ce ta gidan aure, ƙanƙancewar gaba, bana iya gamsar da iyalina, da na yi amfani da matata 'yan mintuna na kawo, da dai sauran waɗannan matsalolin. To 'yan uwana mata da maza, duk wannan matsalar insha Allah ta riga ta kawo muku tun daga Hajiya Dr. Zina da magungunanta waɗanda ta haɗa da kanta na Islamic, wanda gada ta tun daga gurin mahaifinta, kuma duk wanda ya yi amfani da kayan, insha Allah. Hajiya Dr. Z tana da kayayyakinta masu kyau da inganci, kuma la fahara, ba alfahari nake muku ba. Insha Allah duk wanda ikira Hajiya Dr. Z domin neman taimakonta akan zaman iyalin shi da zamantakewar auren shi, insha Allah waraka ta same shi. Har ila yau Hajiya Dr. Z ba ta ɓoye muku kalolin magungunan da take da su ba. Hajiya Dr. Z tana da magani yaji mai kyau daka maza. Shi amfanin yajin Hajiya Dr. Z daka maza da take ta faman cewa yaji daka maza, yaji daka maza. Akwai yawancin mutane da su ce sun yi jima'i 'yan mintuna sun kawo, kuma sannan burarsu ba ta da tsayi, ba ta da kauri. To idan har kai amfani da wannan yaji na Hajiya Dr. Z, insha Allah wannan waraka ta riga ta kwabo, gaban ka zai yi tsayi, zai yi kauri insha Allah, kuma za ka yi farin ciki a zamantakewar aurenka insha Allah. Sannan kuma muna da zuma. Zumar Hajiya Dr. Z ita ma tana da kyau, ƙarfinta tamkar ƙarfin doki haka take. Zuma ce mai kyau, idan namiji ishata insha Allahu ya gama da matsala. Saboda akwai ma'abuta mutane da suke cewa suna son su yi jima'i su kuma, amma babu dama, kawai da sun yi so ɗaya nan sai su ci komai ya riga ya fice daga ransu. To insha Allah idan kai amfani da zumar Hajiya Dr. Z mai ƙarfi kamar na doki, to insha Allah baka da wannan matsala, zaka kuma yin jima'i ka kuma insha Allah baka da wannan tunanin. Yawa, sannan kuma muna da turaruka waɗanda shi ma zile ne. Akwai waɗanda za su ce suna amfani da matarsu nan da nan minti 5, minti 2, wani ma ya riga ya lizin. To idan kana buƙatar ci gaban aurenka, to insha Allah an ka tuntuɓi Hajiya Dr. Z, ita ma wannan matsalar taka ta riga ta kau. Ina ma abota son kayan da Hajiya Dr. Z. Hajiya Dr. Z tana da maganin sanyi mai kyau, saboda sanyi da kuke gani da basir ba ƙaramin illatar da 'ya'ya mata yake da maza ba. Shi kuma basir ya fi illatar da namiji fiye da mace, saboda shi ne gaba ɗaya zai sa maka gaban nan naka ya kankance da dai sauran abubuwa za ka yi ta faman ji, ka ji ka kasala gaba ɗaya dai baka da kuzari irin na 'ya'ya maza, gaba ɗaya baka da kuzari, kawai dai ka dai ga kana haka kake jin ka gashi za ka sha'awa. Wani ma akwai sanda idan ya jima'in da matar shi, akalla zai kuma yin sati bai kuma neman matar shi ba, zai ji abin duk ya cire masa da rai, ba sha'awa. To idan kana fa da wannan matsalar, lallai lallai kan babu mazantaka a jikinka, baka cika namiji ba. Don haka ka tuntuɓi Hajiya Dr. Z akan lambar wayarta wacce take bayarwa domin ka sami waraka daga duk abubuwan da ya wuce maka duhu. Idan kuma ba maganin zaka siya ba ma dai kana da tambaya akan abubuwan da ya shige maka duhu game da wannan ma'amala taka ta aure, to zaka iya tuntuɓar Hajiya Dr. Z akan lambar wayar ta 081 45 28 95 92. Hajiya Dr. Z tana da magunguna ingantattu masu kyau. Hajiya Dr. Z ba alfahari take muku ba, ga dai sai da kayanta tai. Ba taka haye ba ce ba, kuma insha Allah duk masu cewa sun kira sun gwada ba su ji daɗi ba, in har ka taɓa na Hajiya Dr. Z, warakar ka ta samu. Hajiya Dr. Z, Hajiya Dr. Z tana da magunguna masu kyau, tana da magunguna masu kyau. Duk wani larura da ya shige maka duhu, ka tuntuɓi Hajiya Dr. Z domin kayanta yana da kyau.